Duk lokacin da aka ce al'ummar musulmin duniya sun kammala azuminsu na watan Ramadana, sukan gudanar da sallan Idi karama. Kamar yadda a ranar Laraban da ta gabata al'ummar musulman suka kammala azuminsu na watan Ramadana, inda a bana suka cika 30 daidai, kuma a ranar Alhamis ɗin da ta gabata suka gudanar da bukunkunan sallah karama. To su ma al'ummar Tudun Wada Kaduna sun bi sahun ƴan uwansu musulman duniya, inda suka gudanar da nasu sallan a masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke nan Tudun Wada Kaduna. To kuma Allah ya ba mu ikon halartar inda aka gudanar da wannan sallan, ga kuma yadda sallan ta kasance.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Bayan an idar da wannan sallan idin ne, limami ya yi huɗubansa, muka keɓe babban limamin na wannan masallacin inda ya mana ƙarin bayani game da wannan huɗuban da ya yi.
Wannan huɗuba, abubuwan da karanta daga ciki za mu faɗi dai kaɗan daga ciki bayan godiya da muka ga Allah tabaraka ta'ala da jawo hankalinmu akan ibadojin da muka yi, mu kula da wannan ibadojin kar daga shan ruwa da kuma a sake shagala da wani abin da wanda zai bata mutum aikin shi, wanda dama kashi shi ɗaya yake so a wannan wata da yake bai samu nasara kan mutane mafi yawa, su shaɗan suna ɗaure, amma ana gama wannan azumin saboda falalar da ke gani musamman ta ranar idin nan, saboda Allah yana gafarta mu duk al'umma gaba ɗaya, yake gafarta ta wannan al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai dinga yin kuka na yin ƙara, sai na mabiyan shi su taru, me ya bata mashi rai, abun daga sama ne ko daga ƙasa ne ko daga duwatsu ne, su yi maganin wannan abu. Sai ce ba abin da ya dame ni dai, saboda amma al'umma nan ne gafara, shi yasa nake jin haushi. Amma na hore ku je ku shagaltar da mutane da abubuwa na jin daɗi da shan giya, irin shashiyan nan da ake dai a ji a dinga cewa ana jin daɗin an samu sallah, da mutane ba sani ba ashe wannan abun shi da yake zugo mutane, sai a je abun da zai zo ya bata aikin mutum. To yana daga cikin abun da aka faɗa, a kiyaye ibada.
Daga bisani ne muka ji ta bakin al'umma game da yanda suka gudanar da sallar Idi a bana.
Sunana Muhammadu Dahiru. Mu ce mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan muhimmiyar rana, kuma muna fata Allah an shi ibadunmu, marasa lafiya mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah kare mu da lafiya, kuma Allah zauna da ƙasar mu lafiya, shugabanninmu Allah ya musu adalci, ƙara musu adalci, Allah sa su tausaya mana.
Sunana Alhaji Ha'ikara. Sai magana da aya take ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azaba la shadid. In ji Allah kenan. To da haka mun ga idi, Allah ya kawo mu, an yi lafiya, an tashi lafiya. Musulmin duniya gabaki ɗaya inda muke, Allah ya taimaka mana. Wannan fitina ta samu duniya gabaki ɗaya, Allah ba abin da ya fi ƙarfinka, to kai mana magani, ka ji tausayin mu saboda annabi Muhammadu, saboda annabi Muhammadu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. Shugabanninmu Allah taimake su, shugabanninmu Allah taimake su.
Sunana Umar Abdullahi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya mu muka dawo irin wannan lokaci, muka samu wancan wannan na rasa dai farin cikin ma dai da zan iya bayyanawa. Alhamdulillah, na gode ma Allah.
Sunana Alhaji Umar Muhammad, Sarkin Samari Tudun Wadan Kaduna. Alhamdulillah, abin da zan iya faɗi shine mun yi wa Allah godiya na farko da Allah ya sa aka yi sallah lafiya. Na biyu shine kamar yadda muka ji malamai suna ta tunatar da mutane a wannan ibadu namu da muka yi, da lalle lalle mabiya su riƙa yin ƙoƙari suna bin mabiyansu daga ainihin malama zuwa irin ainihin sarakai, da kuma duk lokacin da aka ba ma mutane shawara da su riƙa bi sallah ta yi, an yi sallah lafiya, kuma sannan mu rage bakunan mu kamar yadda malamai suke ƙara tunatar da mu, mu rage bakunan mu dan gyaggyara, saboda za ka yi addinin ma gashi kayi, amma wajen magana sai kaga ka ɓata addinin.
Sunana Muhammadu Sabo Musa. Alhamdulillah, to akan wannan muna fata Allah karɓi dukkan ibadunmu, kuma alhamdulillahi cikin falalan Allah da luɗufinsa Muna ƙara farin ciki, muna fata duk inda musulmi suke Allah kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk fitintunin da yake damun mu a bayan ƙasa, Allah ka ɗauke mana, ka yaye mana. Ko kuma wanda kuke ƙoƙari ku ji daga bakunan mutane, Allah saka muku da alheri.
To mu ma anan zamu ce Ubangiji Allah ka maimaita mana, sannan kuma ka sa a yi bukunkunan sallan nan lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.